Aikata laifin da ake tuhumar ki da shi ko baki aikata ba?
Haƙiƙa ni ban aikata laifin da ake tuhumata da shi ba.
Ina lauyoyi?
Ya mai girma mai shari'a, sunana Zuwaira Abubakar, lauyan gwamnati. A tare da ni akwai abokin aikina, Sani Ahmed.
Ina lauyanki?
Ba ni da ƙarfin ɗaukar lauya.
Kafin zama na gaba, a samo mata lauya. Na ɗaga shari'a.
As court pleases.
Abin da ya sa na kira ku game da maganar Sumayya ne.
To sai aka yi yaya?
Gani ne ta isa aure, shi sa na ce in kira ku a gaya muku don a kau da ita.
Kai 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 kai, aure? Mun ji to. Me ke tana da na aurenta?
To a gani ne ku ne dangin ubanta, ku alhakin auren Sumayya ya kama a kanku. Saboda idan aka bar yarinyar nan ta lalace, ku ne za ku ji kunya tunda ku ne dangin ubanta. Ku ne alhakinta yake kanku.
To bari in gaya miki. Ina mai tabbatar miki da ba za ki ɗebo kayan nauyinki ki jibga mana ba. Saboda haka ki je can wurin danginku su ɗaura wannan yarinya aure. Sai an jima.
Alhamdulillahi ma tunda Allah ya sa kin ga jarabawar ki ta yi kyau. Kin ga sai ki ci gaba da karatunki. In Allah ya baki miji kin ga sai ki aure ko cikin sauƙi ma.
Umma, a lokacin da zan je in karɓo sakamako na a makaranta, malamin mu ya ce gabaki ɗaya jihar nan ba wacce ta samu sakamako irin nawa a mata.
Alhamdulillah.
Ya ce ma in tambaya a gida idan za a bar ni in ci gaba da karatu, to gwamnati ta ɗauki nauyin karatu na, amma sai dai in karatun likitanci zan yi.
Ai kin ga ya zo gidan sauƙi kenan. Ai mun gode Allah. Ko? Abin yayi daidai. Yanzu idan Allah ya kai mu gobe sai ki shirya ki je ki gaya musu abin ne ki ce mun amince. Kin ji ko?
To.
Yawwa. Ah, ai mun gode Allah. Sumayya. Lado, yanzu kake tafe?
Ƙwarai kuwa.
Sannu, ya hanya?
Lau.
To shigo mu daga ciki mana. Sannu da zuwa.
Sannu.
Ina wuni?
Lafiya.
Ya mutan gidan?
Lafiya.
To lafiya dai kake tafe yanzu?
Lafiya amma ba lau ba.
To.
Zuwa ne in tafi da Faisal da Sumayya. Saboda labari ya ishe mu tarbiyyar yaran nan ta lalace a hannunki, ta ɓalɓalce tun da mahaifinsu ya rasu. Saboda haka mu a matsayinsu na 'ya'yanmu, mu ko mahaifan, saboda haka ba za mu bari tarbiyyarsu ta lalace ba a hannunki. Shine na zo in tafi da su, abin da yake tafi da ni kenan.
To Lado, ai ban gama haɗa kayan auren ba tukunna. Ko yanzu ku kun haɗa ne za ku je ku yi? To tsaya in gaya maka, Lado. Tun da mahaifin yaran nan su ya rasu, a cikin kuwa ya taɓa zuwa ya kawo musu omon wanki ko sabulun wanka ko kula da lafiyarsu ko wata sutura tasu? Kun taɓa kawo musu? Sai yanzu ne kuka ɗauko jiki kuka zo cewa kuna da 'ya'ya za ku zo ku ɗauka? Wato 'ya'yan sun fito da ku a gaɗa ko? Shi ne yanzu kuka san cewa kuna da dangi, ku masu dangi ne, kuna da 'ya'ya za ku zo ku ɗauka ko? To tsaya in gaya maka Lado. Ba zan ba da 'ya'yan nan ba. Ka ji ko? Ka koma ka je ka gaya wa danginku na ƙauye. Ka ce na hana waɗannan 'ya'ya, idan za su kai ni kotu ne ina jiran kira a alƙali. Shi ne ka ɗauko ta tsimman riganka yanzu ka zo cewa za ka zo ka ɗauki 'ya'ya. Fita min daga gida da Allah.
Kotu kika ce ko? Kotu ko za ta ansa. Ai da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Za mu je gaban alƙalin zai gaya miki da ke ɗin Da gidan da yaran duk wa yake da iko da su. Ki jira dawowa ta.
Kada Allah, tafi can ka ba mutane guri. Yanzu ne kuke da iko, kuna da 'ya'ya. Dan Allah dube shi, ya ɗauko riga kamar wani zabi maroki, wani ya zo ɗaukan yara. Za ka ɗauka an gani.
Abin da nake so da ke shine ki saki jikinki, ki sakata, ki wala. Ba fa a sakandare kike ba.
Haka ne. Amma ke kanki kin san ko da al'adar mu ta yarda da haka, ai bai kamata mu muna 'ya'ya mata mu watsa rayuwar mu.
Na ga har yanzu kanki a duhu yake. Kowa waye bai san haka ba. Ta yaya ne ma za ki more rayuwar jami'a? Dole ki ci duniyarki dan yanzu kike kan tashin.
Saratu, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya haramta zina, kuma ya ce duk wanda ya zina to haƙiƙa zai ɗora masa cutar da bai san warakar.
Me ya kawo wannan maganan kuma?
Ubangiji ya ce duk wanda ya zina.
Kin ga tafiya ta. Kun san in ba kutun kutun muka yi aka casa mana wannan yarinyar ba, ba za ta daina hura mana hanci a cikin makarantar nan ba.
Gaskiyanki, ni kin san kuwa haushin da nake ji, wai ɗakin mu ɗaya da ita. Kai.
Ƙaryar banza, nan ko ba wani abu bace ba.
Nan ko ɓankan fayau ce.
Kar ku damu, za mu yi maganinta. Mun san matakin da za mu ɗauka a kai.
Za mu san yadda za mu yi da ita. Kai. Kar ku ji komai.
Sumayya, ke na ga kin fito ai na biyo ki. Ina ce kina hostel.
A ban ƙarasa hostel ba tukunna, ina gajiya.
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya.
Ya aiki?
Lafiya.
Sumayya, dan Allah in ba za ki damu ba, ina so in yi wata magana da ke.
Ba damuwa, bismillah.
Dan Allah, ni kawai ina son ki ne da ƙawance.
Ƙawance?
Ba don komai ba saboda na lura da irin natsuwarki da hankalinki.
To ai ni kin fi ƙarfi na.
Haba Sumayya. Haba Sumayya, kar ki ce haka. Kar ki sa wannan a zuciyanki. Kin gane?
A gaskiya ni kin fi ƙarfi na. Abin da ya sa na ce kin fi ƙarfi na saboda zubin ki da nawa ba ɗaya ba ne. Ko da yaushe ni ina riƙe da talauci na waje guda. Ba na so in kai kaina inda Allah bai kai ni ba. Saboda haka ba ƙyamarki nake ba, amma dan Allah ki yi haƙuri.
Sumayya, kar ki sa wannan a zuciyanki. Da talaka da mai kuɗi duk na Allah ne. Ba wanda na tara ne mai irin wannan maganar sai ke. Saboda na lura da irin natsuwarki da hankalinki.
Matuƙar muka ƙulla wata dangantaka tsakanina ni da ke, to kuwa mutane za su dinga ganin ba don komai na ja ki a jikina ba. Kawai dan kawai arzikin da Allah ya miki ba wani abu ba ne saboda kuɗin da kuke da shi. Ke mai kuɗi ce, ni ƴar talaka ce.
Sumayya, duk faɗin makarantar nan ƙawata ɗaya ce, Ruƙayya. Kuma sun riga sun gama. Don haka duk abin da kike tunani kar ki sa shi a ranki don Allah. Ni kuma in Allah ya yarda sai na nuna miki ni 'yar halak ce.
To shikenan. Na gode. Allah kuma ya bar zumunci.
Lafiya ƙalau. Umma, wallahi wata ƙawa ne mai hankali. Ne ga Umma kuma ko ita take ɗaukar na ɗaya a ajinmu. Yanzu ko da abin da ban gane ba ita take koya min.
Lalle abin gwanin ban sha'awa.
Kuma Umma ta ce in gaishe ki.
To, madalla. To, amma dai ki ƙara himma, ki gaishe min da ita.
Bari in je in kira Umma da Abba ko? Ku gaisa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abba, ka ga ƙawata Sumayya?
Ita ce Sumayya da yake ta.
Umma, kin ga Sumayya?
To, Sumayya, sannu da zuwa. Tun kafin ki zo gidan nan, labarin ki ya cika gidan nan sosai kuwa. Abin dai da nake so in gaya miki shine ƙawancen ku da yadda kuka riƙe amanar juna. To, da Allah ya haka. Kuma ku tabbatar kun mai da hankali akan karatun da aka tura ku ku yi. Wannan shine kan gaba. Kar ku kuskura ku shiga yanayi na tarzomar ɗalibai da suke tadawa ko rigingimu ko kuma mu dinga jin waɗansu maganganu a tsakanin ku marasa daɗi. Ina fata kin gane.
A'a. Sumayya, Sumayya. Ashe ita ce Sumayya, kin bi kin dame mu ko ina Sumayya, Sumayya, Sumayya.
Ta Umma, ba ki ganta ba mai hankali.
Ina yini?
Ah, an ga mun sha.
To, kin ga wannan shine tabbas na cewar wannan yarinyar tana da tunani da hangen nesa.
Ƙwarai.
Don ba kowa ba ne zai iya maka wannan. Mun hau surutu amma ita ta tunashe mu cewar ba mu gaisa ba. Ke Hindatu, wannan ta zama ita ce ƙawarki a ko'ina. Dalili rashin ta zai iya zama miki matsala a rayuwa. Eh, kar ki je ki ɗebo waɗanda za su zo ke ban mu kasa gane kanki ko makamancin haka. Kin gane ai. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Abba, na ga ka shirya, ina za ka?
Da dai fita zan yi saboda tafiyan nan da suke gabana, to amma ya ganin email ɗinki na fasa.
Ka fasa?
Na.
Ta
Na ji daɗi.
A'a, kar ki damu min ita. Ita kenan. Ita kenan Allah ya mallaka min ita. Saboda haka in kika matsa wannan yarinyar ne kika matsawa. Ina bara in koma.
To. To. Tunda kin samu abin da kike so, ai sai ki kula da baƙuwarki. Ki same ni a ɗaki in kin gama.
Sumayya, in kawo miki lemu ko? In kawo miki lemu ki sha? Wani abin sai mai naira.
Zo, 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 kawai ki nake jira. Ita ce dama Sumayya? A'a, tsaya, na ga Sumayya. Na zaci kina da wayo, ashe baki da wayo. Daga ganin yarinya kawai sai ki rungume yarinya, baki ma san iyayenta, baki san daga ina, baki san ɗabi'unta ba. Ina fa gaya miki, dakata ki saurare ni. Me yasa ba za ki abota da yaran manya ba? Tsintaccen mage fa bata mage. Sannan kuma kowane ƙwarya da abokin burminta. Bari in gaya miki. To ni ina gaya miki. Ina guje miki. Ina ki bari ba ki bari. To ni ina gaya miki. Ga yaran manya nan abokan babanki, ba sai na kira sunansu ba, kin san su. Me ke damun ki?
Umma, wallahi duk ta fi su hankali duk kuma.
Ni dai ina gaya miki abin da babba ya hango, yaro fa ko ya hau rimi ba zai hango shi ba.
Umma, ba ki ga ta fi su hankali ba da natsuwa kuma su.
Ni da ba dama a gaya miki magana ki ɓata rai. To ni dai ina gaya miki a dai bi a hankali.
Umma, ba ku kuka ce in samu ƙawa ta gari
A bi a hankali. Je ɗauko mata abin da za ta sha, ki bi a hankali. Je ki.
Ai da gani ba tambaya. Sumayya, na daɗe ina jin labarin ya lectures.
Lafiya ƙalau Malam Barau kenan. Ko in ce Dr. Barau. Ai gimbiyar ta. Na gaban da bikin zuwa ba inda take.
Allah ku kin ɓata Haba, ai tunda na ce miki zan zo babu wani abu da zai hana ni. In ban ga zo na gan ku ba, ba bacci. Eh?
Ya aiki?
Wallahi kowa lafiya.
Allah sarki. Sannu. Yau daga 'yan birni a ƙauye. Daga mutu wata shekara da.
Sumayya, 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 yaushe a gari? A'a. Yau kin zo? Kawanki ne?
Eh, ƙawana.
To ku zo mu je filin gada. Ku zo mu je. Ku zo mu je.
Farin wata ci kwal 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 kwal, farin wata ci kwal ba zurfa ba. Na kuna mu ne 'yan mata, na kuna mu ne ai ta shi iri. 'Yan mata ku zo mi rawan dala. Ba mu san zuwa sai da kwandala. Ke saurayin ki bai san biyan dala. Saurayin ta yau zai biya dala. Kar ku sata dai ta yi ta wahala. Farin watar ki yayi kwal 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 kwal, farin watar ki kwal ba zurfa ba. Na kuna mu ne 'yan mata, na kuna mu ne ai ta shi iri. Farin wata ci kwal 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 kwal, farin wata ci kwal ba zurfa ba. Na kuna mu ne 'yan mata, na kuna mu ne ai ta shi iri. Yar maduri zo bani kwandala, ba ta baki ko yar biyar dala. Taimake ni ko na ci zogala, ba mu baki sai min ji kwandala. Ni ake wa rowa ta kwandala, a zolaya mun kai ki zo dangare mu ba a hana ki ba. Na kuna mu ne 'yan mata, na kuna mu ne ai ta shi iri. Ni ina da wanda nake har shi ko da a shi iri, ban faɗar shi sai na yi nazari. Mu ake wa ɓoye na saurayi, dole ne na ɓoye da hanzari. Ran da Kwal farin wata ci kwal ba zurfa ba. Na kuna mu ne yan mata, na kuna mu ne a yi ta shi iri. So ya kan bi so ai ta soyuwa har ya goge dukkanin damuwa. Sai da so ake kulle rayuwa, babu so ba ba a fajituwa. So masoyi ba za ni ka ba. Na kuna mu ne yan mata, na kuna mu ne a yi ta shi iri. Farin wata ci kwal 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 kwal, farin wata ci kwal ba zurfa ba. Na kuna mu ne yan mata, na kuna mu ne a yi ta shi iri. Farin wata ci kwal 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 kwal, farin wata ci kwal ba zurfa ba. Na kuna mu ne yan mata, na kuna mu ne a yi ta shi iri. Ke wancan taho kin ji rawa, na ga kin kasance da natsuwa. Ni da ke nake so mu sha rawa, ni shagalgale ai shagaltuwa. Yan mata ku zo mi ta ɗuruwa, dandali na so. Yan uwa dandali na so ba a hana mu ba. Na kuna mu ne yan mata, na kuna mu ne a yi ta shi iri. Farin wata ci kwal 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 kwal, farin wata ci kwal ba zurfa ba. Na kuna mu ne yan mata, na kuna mu ne a yi ta shi iri. Na fito da kambun mulkina, na riƙe da ƙarfin ƙarfina, na taho in baiwa angona, na naɗa shi sarkin sarakuna, ni sarauniya. Yan uwa ni sarauniya shi mai martaba. Na kuna mu ne yan mata, na kuna mu ne a yi ta shi iri. Farin wata ci kwal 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 kwal, farin wata ci kwal ba zurfa ba. Na kuna mu ne yan mata, na kuna mu ne a yi ta shi iri. Mun taho wurin karɓar mulki har da yan kuɗaɗe da liƙi. Za mu baiwa 'yar sarkin sarki mai sarakunan so 'yar sarki sanni gimbiya. 'Yar uwa sanni gimbiya mai dubin daba.
Na gane abin da yake nufi. In kin dawo ko? Kafin ki tafi kike so a yi? Shikenan ma. Kin ga sai ki je duk wanda ya ganki da darajar ki da martabar ki mata aure. Ko? Ah, to ina da wani shawara da abokin shawara da ya wuce ta ne? Allah ya kai mu lokacin. Allah ya kai mu.
Sumayya za a sha biki.
Ah, za a ni ma zan sha biki da ni da abokaina.
Sumayya, Sumayya nan naki anya.
Anya anya kamar yaya? Ai gaman jini ne ai.
Allah ya kyauta.
Ki ce wannan ke dai, ki ce wannan ke dai, haba hajiya.
To wannan shine wanda rubuta na kwamfuta. Da kuka koma ɗaki da kika duba za ki gani. Shine wannan.
Ko kin gane wannan abin ne yake ɗaure min kai.
Ni ce miki da kika je kika buɗe kwamfuta za ki gani.
A'a, da ke za mu je ki.
Hello, wa ke magana? Ok, Faisal ya gida?
Faisal ne?
Kana na summa?
Kowa kalau, ta ce in gaishe ki.
Bari mu baka ita ko? Ka gaida umma. Faisal ne gashi.
Hello?
Ya Sumayya, ya makaranta?
Lafiya, ya inna kai ma karatunka?
Karatu mun gode Allah, in nace ma ta ce lalle in zo miki waya yanzu yanzu.
Me ya faru?
Wallahi ni ma dai ban san dalilin kiran ba, saboda ko abinci ban ci ba, ta ce in gaggauta yi miki waya.
To shikenan, ka gaya mata gani nan zuwa.
Lafiya, Sumayya?
Wai in nace ta ce wai Faisal ya bugo min waya, wai maza maza in zo gida yanzu. Ina tafiya ta kama ni.
Yanzu kun sai da za a yi, mu je ki samu permission. Ki shirya ki je ki gani.
Abin da za a yi kenan.
Allah ya sa lafiya.
Gaskiya kin bani wahala. Kin san minti na nawa ba a cikin sojin na yawan zagaye neman. To me yake damun ki? Daman an ce min an ganki kina fushi.
Wallahi Sumayya ce wai aka aiko ana kiranta a gida.
Saboda an aiko ana kiran Sumayya a gida, iyayenta ba su neme ta ba kenan ko me kenan?
To ai ba mu san abin da ya faru ba, kuma ta tafi ta banni ne kaɗai, wallahi garin ba da.
Na san ba abin da ya faru, lafiya lau insha Allah.
To kwata-kwata ni duniyar babu daɗi wallahi.
Ah, har ni ɗin ma da nake cikin ta ba ta yi miki daɗi ba. Ko? To shikenan. To abin da nake so da ke, da Allah ki yi haƙuri, kin ji? Kar ki wani damu kanki akan wai tafiyan Sumayya. Insha Allah Sumayya lafiyan ta lau a duk inda take.
Hello.
Hindatu, wallahi tashi na daga aiki kenan yanzu yanzu. Yawwa, ya kawarki?
Wallahi tana ɗaki, sallah ma take.
To da Allah ta gaishe min da ita. Gaskiya Hindatu na matsa ya auren.
Kai haƙuri, sannu sannu ai ba ta hana zuwa.
To shikenan, tunda kin ce haka is alright. Alright, take good care of yourself. Huh?
Sumayya, sai a shi hake ita da sallah. Wallahi. Wallahi. Yanzu muka gama waya da Barau. Na ce gaishe ki.
Ina amsa.
Sumayya, ke ba kya gajiya da karatu. Eh, kullum karatu mutum ba zai bar kanshi ya huta ba.
Kenan. Ke baki san abin da ka fi dacewa a kan shi ba, ka fi samun riba a kan shi.
Allah.
Kai da ka dace a abu, ka sanya addu'a a kai, ka fi jin daɗi. Allah.
Allah zai ba mu sa'a. Amma gaskiya ya kamata a aje a kwanta ko?
To, bari da
A kwanta.
Sai a kwanta.
Ai an taɓa. Dan Allah ki ajiye ki kwanta. Bacci. Kuma gobe da za mu tashi da wuri mu je class ko? Wayo Allah.
Allah zai bata lafiya. Dokta, ya jikin nata?
Da sauƙi.
Amma gaskiya akwai strong suspicion of poison. How? It's not very clear yet, amma it's not clear really, it's not clear. Abin da nake so da ke, ban gamsu da kwanciyar Hindatu a asibitin nan ba. Wadatattun kayan aikin da ake buƙata a asibiti babu su a hannu. Yarinyar nan ke da ita ku shirya, ni zan ɗauki nauyin tafiyar ku London a je a duba muku Hindatu. Ita kaɗai fata nake wa London, ita kaɗai. Alhaji, kwantar da hankalinka. Bai tsanani yadda kake tunani haka. It's something we can take care of a nan. That's right. Amma dai by the time da ta fara shan magungunanta daidai yadda ya kamata, kuma ta samu isasshen hutu, I believe she'll be alright. It's alright. Amma ina ganin cewar abin da Alhaji ya faɗa kan inspector ya fi kyau a tambaye ta. Sure. Sure. Ko da yake akwai international medical consultant forum da za a yi shi London. To ya kamata a ce na je. Amma gaskiya ba zan iya zuwa ba. Dan ina da emergency cases da yawa a hannuna. But all the same, zan aika ma Dr. Farida da sample. Can London ɗin? Eh, that's alright. Yanzu abin da nake so da ke, kin gane, Doctor, kar ki damu, ita wannan ƙawatar da take London, duk abin da za a yi, ko nawa ne, I will take care of it. Ko nawa za a kashe, kar ki damu. A aika mata sample ɗin. Idan aka aika mata, within 2-3 days a dawo da shi, saboda ni gaskiya ban gamsu da irin aikin da ake a wurin. Kar ki komai, Alhaji, just take it easy. Abin da nake gaya maka cewa ka kwantar da hankali. Ita Dr. Farida, I'm sure she can take very good care of everything. She can handle the matter. She'll be fine. Thank you very much. Thank you very much. There is no problem. Very good. Okay. Ba komai, za ta samu in dai har tana shan magungunanta kuma ta kwantar da hankalinta. Ni fa a gaskiya ba na jin na taɓa shiga damuwa irin wannan. Damuwa da na shiga ba ƙanƙanuwa ba ce. Guba. Hindatu, me ta tsare wani a duniyar nan? Me take nema a gurin wanda za a ce Hindatu ta ci guba? Me take nema a gurin wani? Me kuma ta yi wa wani da za a ba ta guba ta ci ba ta sani? Wannan wace irin masifa ce?
So wai kai Alhaji, wa ya ce maka an sa mata guba ne? Abin da ba tabbas.
Hajiya, wace irin magana ke wannan? A gaban ki fa ga ni ga ki likita za ta faɗi wannan maganar ba. Ni da ba don mata matsa ba, ban ga dalilin da za a bar yarinyar nan asibiti. Su tafi can London ɗin, duk abin da za a yi, a yi a gama.
Alhaji, kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka. Wa'annan mutane su ma sun ƙware ta fannin su. A ba su su iya mata, ba ka ji abin da ta ce ba ne? To ni abin da nake so da kai, kwantar da hankalinka. Abu mafi sauƙi shine addu'ar mu gare ta shine mafi alheri. Domin Allah yana gaggauta karɓar addu'ar iyaye kan 'ya'yansu.
Na san da wannan.
To ni na san da kwantar da hankalinka.
To babu komai, amma ki sani, tare da karɓar addu'ar Hajiya, Allah yana karɓar addu'a, to kuma shi ma ya ce tashi mu tashi ya taimake mu. Babu abin da za mu yi illa mu miƙe tsaye mu yi addu'ar nan hannu bibbiyu.
Mu ci gaba da addu'a, Alhaji, yayi haka, dare yayi, mu je Allah mu je, Allah ba mu alheri.
Sai haƙuri. Tana lafiya. Kuma tana ta muke mu. Wannan takarda na ku. Ke me haka? Ba ko bismillah na hana ki wannan hali ba. Ko ke kika siya abin kuɗin ki ai kika yi bismillah ko? Wannan ba hali bane. Duk abin da za ki ci ki bismillah. Ya haka? Jikin ne? Bari kira likita. Bari kira likita. Hello? Dr. Zainab? Dr. Zainab? Da Allah ki sauri. Cikin nan nata ne ya saki tashi. Dan Allah ki sauri shi ina ganin sannan Alhaji, mutuwa ta mun gaggawa. Wato duk ba ni cikin hayyaci na Alhaji. Ai Malam Barau, magana gaggawa ma a mutuwar Hindatu, ai ba sai ka faɗa. Ai ni mutuwar nan ta yi gaggawa. Da a ce zan rasa na yi asarar dukiyar da na mallaka baki ɗaya a duniya da abin Hindatu da na yi. Ina tabbatar maka da cewar Barau, banda Ubangijin da ya halicce ni, babu wanda ya isa ya mun haka na bari. Babu. Allah ya mutu na. Ita kaɗai. Yanzu misali idan Allah bai ƙara bani wata ko ta haihu ba, ya zan yi? A'a, a gaskiya ba na nan ba. Ba ga waje ba. Allah ne kaɗai ya san abin da na mallaka a nan. Yau ga shi ba ni.
Ina ne? Ina gajiya. Alhaji, ya muka ji da haƙuri? Dr. Barau, ya muka ji da haƙuri? Allah ya ji ƙan.
Ku shiga, ku shiga kayan ciki Hajiya. Saboda. Na makaranta ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina ga abin da za a yi, kamar kwana 2 haka, in ka samu dama, sai ka zo a san yadda za a ci gaba da harkokin nan na asibitin nan da aka buɗe maka. Eh, ina ga abin da za a yi kenan. Yawwa, Allah ya saka. Amin saboda Annabi. Amin. Sai ka dawo, sai ka dawo, sai ka dawo.
Hajiya, ya muka ji da haƙuri? Haƙuri sai na Allah. Allah ya ji ƙan Hindatu. Amin. Allah ya sa ta huta.
Ni dai tsoro na Allah, sannan tsoro na mutum. Ko kun san da cewa Sumayya ba amo ba labari.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Taɓija. Lallai abin da muke zargi ya tabbata.
Kamar mai fa? To Hajiya, mutum yau da za ka ɗauko shi a rana ka jefa shi ka kawo shi inuwa, a ƙarshe ya jefa ka cikin rana?
Ƙwarai kuwa.
Ni dai Hajiya ba na raba ɗayan biyu, duk inda aka yi da bakin Sumayya a ciki. Ashe shi yasa ba su zo ta'aziyya ba? To wallahi za su gane kuransu, kuma sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Hajiya, sai haƙuri.
Wancan shaida ta ƙarshe da zan iya tabbatarwa da cewar Sumayya ita ta kashe Hindatu. Ba haka ba ne ba. Saboda ni kaina ko ba lauya ba ce ba, amma na san ilimin matsalar shi za ki kai shi zai ma. Ai ko duk ran da suka ƙara sawa sai dai maka fito da kai sannan ka ji kake kai ba abin da kake zan sa maka gani. Ji daɗin haka ji kuma maka. Ina son ki sanarwa kotu abin da Sumayya ta gaya miki kafin rasuwar Hindatu. Wata rana Sumayya ga ta nan da ranta da bakinta ta faɗa min cewa sai ta ga bayan Hindatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi ƙarya take yi. Me kike nufi da haka? Boka? Boka? Kin mai shari'a, subhanallah, ya za a iya ɗan musulmi in dinga mu'amala da boka? Kin cuce ni, kin cuce ni. Saurara, kotu ba za ta yarda da irin wannan hayaniya ba. Ci gaba. Sai kuma me ya faru? Eh, saboda haka ne ma har ta yi alƙawari cewa abin da ta samu game da wancan mugun nufi za ta raba da ni. Ni kuma na ki ba ta haɗin kai, shi ne ta mutu ta je kawai da su. Allah ya isa tsakanina ni da ke. Allah ya isa. Saurara na ce, ni Hindatu ba abin da bata yi min ba a rayuwa, sannan in saka mata da haka. Allah ya isa tsakanina ni da ke. To, bayan haka kuma me ya faru? Na yi ƙoƙarin ga na ga wannan iyayen Hindatu, sanar musu da wannan halin. Abin ya fi ƙarfi na. Shi kenan abin da na sani. Lauya mai kare wadda ake tuhumarta, akwai tambaya? Babu tambaya, mai girma mai shari'a. Lauyan gwamnati, akwai jayayya? Eh, ba ni da jayayya, mai girma mai shari'a. Samu. Kotu ta yarda.